Salamu alaikum. Sunana Rahama Sadau. Ku yi subscribing, sannan ka ku manta ku yi liking, ku yi comment da kuma subscribe.
Mr. President, me zaka ce dangane da cutar nan da ta damu duniya? Mu ma gashi yanzu ta shigo ƙasar mu tana damu, coronavirus. Mutane suna ta son su ji amsar ka, me zaka ce?
Abin da za mu ce game da wannan cuta shine, tun ba yanzu ba ana gaya mana talakawa suna ta buƙatar su ji amsa daga bakinmu. To, insha Allah a wannan rana za mu yanke hukuncin abin da yake faruwa. Abin da muka yanke shine talakawa za mu ba su hutu, kowa ya zauna a gida har na tsawon mako 3.
To baka ganin idan aka yi haka akwai wanda za su takura, saboda akwai wanda sai sun fita fa sannan suke nemo abin da za su sa a cikin su? Yanzu a ce za a yi zama, za a zauna a yi hutu, kana kallon mutanen nan ba su takura ba?
Abin da za mu ce wa talakawa shine kowa ya ci abin da ya tara, saboda muna ganin haka shine mafita. Kowa ya zauna a gida, kowa ya ci abin da ya tara.
To wanda ba su tara komai ba fa, ya za su yi wanda sai sun fita suke samuwa?
To mu dama canza tambaya.
To ai maganar hutun da aka ce za a yi, ya kamata a ce an fito da wata hanya wacce za a taimaka wa inda ba su da shi.
Eh, muna nan muna tunani akan hakan, shine dai abin da yake.
Mr. President, kaga dai mutane a wannan tafiyar da ake ciki suna ta haɗuwa a hanya, suna suma, wa'insu ma har mutuwa suke yi saboda yunwa. Babu abin da za su ci. A haka ma fa a wahala ake rayuwa, ina kuma ga an rufe gari ba.
Abin da nake so ka gane, ɗan jarida, a wannan zaman abin da ya zaunar da ni na gaya wa talakawa abin da na yanke, za su zauna a gida. Saboda haka ina ganin na faɗi da abin da ya kamata a ce na faɗa, kowa zai zauna a gida har tsawon mako 3. Saboda haka yadda ka tarkato kayan nan naka ka shigo, abin da zai fushe ka, ka tarkata kayanka ka fita. Na ba da amsar da nake ganin ya kamata na baka.
Amma ranka ya daɗe, baka ganin
Abin da nake gani, ka tashi ka fita. A yawa, bismillah, zauna, zauna, zauna.
Yawa, Mr. President, wayancan 'yan jarida da na ga sun fita daga nan wajen fa, kan me suka zo a ɗan tattauna ne?
Wallahi suna mun magana ne akan abin da yake faruwa a wannan lokacin, wai magana da suke cewa ne maganar zaman nan da muka ce kowa ya zauna a gida. Ka san mun yanke shawarar kowa ya zauna a gida har tsawon mako 3.
Na'am.
To shine wannan ɗan jaridan da yake ka san ma babba ne ma yasa ne da 'yan jaridun ma duk na daina yadda suna shigowa.
Su kusanta saboda wannan yanayi na lafiya. To amma Mr. President, baka ganin wannan abun akwai ɗan matsatsi haka da takurawa a cikinsa?
Kana abin ka kullum muna tare kaman baka san talaka ba.
To.
Shi talaka da kake ji da gani, zaginsa da wani kushensa duk na lokaci ɗaya ne. Yanzu ko da zagin suke yi suna yin wasu abubuwan, lokacin zagin yana wucewa za ga duk sun daina. Kana manta halayen talaka, ka duba lokacin zaɓe wani zagi ne ba a yi mana ba. Da muka zo muka ɗan watsa musu hatsin nan, ba na lokaci ɗaya gaba ɗaya kowa ya manta ba.
To His Excellency, ba wai dan katse ma hanzari ba ne, amma dai haƙƙin ɗan adam da yake rataye a wuyanmu wanda muke mulkar su, shi za mu duba ai mu gani.
Haka ne, to amma abin ne kaga dai muna da ɗan sauran rayuwa, in dai ba wai mutuwar dai ta mana abin nan ba, kaga akwai ɗan sauran rayuwa. Idan mu kafin mu sauka ɗin nan ba mu ɗan daddara abubuwan ba mu tuba.
To amma Excellency, haƙƙin ba duk rai guda ɗaya sai ya gafarta maka sannan zaka shiga aljanna. Wannan haƙƙin ran kowanne kana da yaƙinin zai iya gafarta maka kafin wannan ranar ta ranar alƙiyama? Wannan shine abin dubawa.
Wai kenan kana nufin duk mutanen ƙasar nan su kowa ya ce ya yafe musu?
Ka fatali ga baki ɗaya ake magana su in jimla gaba ɗaya. Kowa sai ya gafarta maka daga haƙƙinsa da ka danne masa. In dai an danne masa haƙƙinsa, to kafin na fa ka samu rahamar Ubangiji.
Ɗazu-ɗazun nan fa nake duba a waya, nake ganin Allah ya isa sun fi 30,000. Yanzu kana nufin kowa, wasu fa sun mutu.
Ai kuwa dai.
Yanzu kana nufin sai kowa ya yafe min sannan zan shiga aljanna?
Ai yallaɓai, wannan maganar a haka take, Excellency. Ai a haka take ne. A haka take wannan maganar. Haka take.
To To ina ji, dan ba ni space, zan ɗan yi wani tunani akan dan ba ni waje.
Amma dai yallaɓai, dai a dai duba wannan abu.
Eh, ba ni waje, ina zuwa, ina zuwa.
A dai duba wannan abu.
Ina zuwa, ina zuwa, ka je ka.